السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتبعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa baiwarsa da ni'imarsa da kyautarsa da ya mana da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar kullum ina faɗa, Allah ya baka ƙaunar Annabi ya fiye baka komai. Amma idan aka wayi gari a rayuwa ba ƙaunar Annabi a zuciyar bawa, to yayi asara wacce kuma ba zai taɓa arziki a cikinta ba har abada. To, Allah ya baka san Annabi, ba wayanka ba ne ba, ba dabararka bace ba, ba wata hikimarka bace ba, a'a ya zaɓe ka ne daga cikin bayansa, tunda mun sani Allah baya sallah, baya azumi, baya zakka, duk wani nau'in ibada Allah baya yin sa, sai ce bayansa su za su yi wannan. Kuma idan ka yi wannan ibadar, wa kanka kaiwa ba wa Allah ba. To wannan ta sa, amma sai Allah subhanahu wata'ala sai ya keɓantu da wasu abubuwa guda biyu, kuma mu ma sai ya ɗora mu a kai. Abu na ɗaya, Allah yana son Annabi alaihi salatu wassalam, mu ma sai ya ce mu so shi. Abu na biyu, Allah ya ne wa Annabi salati, mu ma sai ya ce mu masa salati. To kun ga wannan ba ƙaramar zaɓa Allah ya ba, ko da Allah zai ce ai wa Annabi salati, ai ba mutanen duniya ya kira ba, cewa ya ayyuhal ladzina amanu, tunda ba kowane musulmi ne yake zama kuma mumini ba, amma kowane mumini kuma musulmi ne. To sai Allah ya keɓance ya ce masu imani ne kaɗai za su yi wa Annabi salati. Da haka idan ka tsinci kanka kana yi wa Annabi salati, to ka tabbata kai mai imani ne. Wannan shine abin da yake akwai. To alhamdulillah, bana ko in ce yau tattaunawanmu ta canza, tunda duk sanda za a zauna akan yi bayani akan Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan karan kuma sai aka ce to a ɗauki ɗaya daga cikin jerin annabawan Allah, shi ma a tattauna a kansa a ji wane ne shi, kuma yaya yake, yaya girmansa da matsayinsa suke a wajen Allah. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyan nan, annabi ɗai-ɗai-ɗai-ɗai-ɗai guda 124,000. Allah ya aiko wannan duniyar. A ciki akwai Annabi Adam, shekararsa 1000 a wannan duniyar yana kira zuwa ga Allah, shekara 1000. Akwai Annabi Nuhu, ɗan Lamaku, shekararsa 950 yana gwagwarmaya yana kira zuwa ga Allah, amma gaba ɗaya mutanensa ba su fi mutum 81, aka ce 84 ba, waɗanda suka bi shekara 950 yana kira zuwa ga Allah, amma ina jin mutanen nan mun fi mutanensa yawa, waɗanda suka yi imani da shi, ba su fi mutum 80 ba, da ‘yan ɗoriya. Ga annabawa nan irin su Annabi Salihu, irin su Annabi Ibrahim, Irin su Annabi Dawud da su Annabi Sulaimana, annabawa ga su nan, kowane annabi aka ɗauka za a ga mai girma ne da daraja a wajen Allah. Amma da Allah ya tashi don ya nuna bambanci tsakanin annabi alaihi salatu wasalam, sai Allah ce to kai kuma so nake a cikin shekara 24 ka musuluntar da duniya gabar da yamma, kudu da arewa, saƙon ka isa. Kuma haka aka yi. Shekara 24 tak ya musuluntar da duniya. Don ko annabi a zamaninsa ya yi wa fati ya bar iya zallan sahabbansa waɗanda suke a gabansa mutum 124,000 a fadarsa. Waɗannan sahabbai ne. To, amma yanzu gashi, duk wata ƙasa ta duniya in aka leƙa sai an sami mai la ilaha illallah. Sai an samu wanda ya imani da manzan Allah. To, ɗaya daga cikin annabawan da za mu ɗauka shi ne annabi Ayuba, kamar yadda aka ce. Mun sani, annabi Ayuba annabi ne, annabin Allah. Shi yasa daman ina so na daɗe in ba da shawara, amma in na zo kuma sai na sha'afa. Kamata ya a ce daman annabawan nan a dinga ɗaukar ɗaya bayan ɗaya ana jin tarihinsu, ana jin gwagwarmayarsu. To in kuma aka zo tarihin annabi, to sai a gane ashe annabin shine fiye da su. An fahimce ni, tunda Allah subhanahu wata'ala ai ya ce, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Allah ya ce annabawan nan gaba ɗayansu da kuka gansu, ba ma farraka su, ba ma rarraba su. Duk annabawan Allah ne, kuma ɗaya daga cikin annabawan nan idan ka cire ka ce annabuwa na ban imani da shi ba, to imanin ka bai cika ba. Dole sai ka haɗa su gaba ɗaya, ka yi imani da su, sannan imanin ka ya cika imani. Yau da za ka ce na yi imani da annabi alaihi salatu wassalam, amma annabi Isa ni ban yi imani da shi ba, sai a ce to imanin ka bai cika ba, da saura, dole sai ka haɗa su gaba ɗaya, saboda Allah ya ce shi baya raba su, to kan me kai kuma za ka raba masa su? To in aka tashi wani lokacin sai a ɗauki Annabi Musa, shi ma a ji gwagwarmayarsa, a ɗauki Annabi Ibrahim, a ɗauki Annabi Salihu, a ɗauki Annabi Sulaiman, ɗaya bayan ɗaya a dinga ɗauka ana taɓawa sai a ji yaya annabawan nan suke a wajen Allah, kuma wani irin kira suka yi, kuma su wane ne adadin mutanensu. An fahimce ni, yauwa, to haka za a ƙara samun wayewa a cikin tarihin annabi alaihi salatu wassalam. Annabi Ayuba annabi ne ɗaya daga cikin annabawan Allah kamar yadda na faɗa, kuma ɗan ƙasar Rum ne, Italiya kenan, ƙasar Italy, ɗan nan ƙasar ne, an gane. Mahaifinsa ana ce masa Ausu, ɗan Taraha, ɗan Isu, ɗan Ishaƙa, ɗan Annabi Ibrahim. Wannan ita ce nasabarsa. Shi yasa shi Annabi Ibrahim ake ce masa Abul Anbiya'i, baban annabawa, saboda me ya fitar da annabawa ta zuri'arsa, tunda annabi Ishaqa da shi da Isu mahaifiyarsu ɗaya, tagwaye ne a ciki, sai ya zama na cewar shi Isu, shi Ishaqa shi ne gaba da Isu a ciki, ma'ana shi ne babba. Sai Isu yake cewa mutuƙar ya Ishaqa ya riga ni fita, to ni kuma sai na fita ta inda ba a fita. Shi in jiwa in ji Isu. To wannan ta sa Ishaqa sai ya jinkirta masa, sai Isu ya riga fita, sannan Ishaqa ya biyo baya. Shi kuma Ishaqa shi ya haifi annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya haifi annabawa ɗai-ɗai-ɗai guda 11. ‘Ya'ya 11 ‘ya'yan annabi Yaquba duk annabawa ne, a ciki akwai annabi Yusufa, shi ne ya fi fice. Kun san annabin da Allah ya bashi manzanci, Aka ba shi mursallanci, to shi ya fi ɗaukaka fiye da shauran annaba. Tunda annabin da aka ba shi manzanci, za a ce ka je ka yi wa alƙarya kaza wa'azi, ka yi wa alƙarya kaza wa'azi. Shi kuma annabi wanda ba shi da manzanci a kankin kansa yake annabi, Allah zai ce to kai wa kanka da kanka wa'azi, iya kanka da kanka na aiko wa kanka da kanka. An gane ai. Ɗan aike kuma shine zai tara jama'a ya ce to Allah ya aiko ni, ya ce a yi kaza a bar kaza. To annabi Yusufa shi manzo ne a cikin ‘'ya'yan annabi Yaquba. An gane ai. To wannan ta sa, shi kuma annabi Yusufa ya haifi wani ɗa ana ce ma Afrasim, aka ce Ifra'im, saɓanin ruwaya, shi ma kuma annabi ne, ɗan annabi Yusufa. An gane ai. To wannan kun ga ita ce nasabar annabi Ayuba, ɗan Ausu, ɗan Taraha, ɗan Isu, ɗan Ishaqa, ɗan annabi Ibrahim. Mahaifiyarsa kuma, ita kuma ‘ya ce ga annabi Luɗu. Kun ga annabta ce ta gaba, ta baya. Haka annabi Ayuba yake. Kuma annabi Ayuba mutum ne dogo a siffarsa, kuma yana da mawadacin kai ga gashi, gashi kyakkyawa. Haka annabi Ayuba yake. Kuma sannan Allah ya masa wata irin ni'ima da wata irin baiwa wanda ba kowa Allah yi wa ba. Saboda bayan siffa mai kyau ta sura, Allah ya ba shi ‘ya'ya, matansa uku, sannan Allah ya ba shi dabbobi abin da ya danganci raƙuma, shanu, ƙananan dabbobi, kai bayansa ma kaɗai waɗanda suke kula da gonakinsa da dabbobinsa mutum ɗaya mutum 500 ne. Yau hajiya ko a kasuwa aka ce kana da yara masu kulan ma da shagunan ka 500, in ka shiga kasuwa ai duk inda ka wuce a ce baka zuwa alhajin Allah. Yara 500. To wannan su ne yaran annabi Ayuba. To sai zama na cewar a duk da wannan amma mai yawan ibada ne ga Allah, ga yawan sujjada, ga yawan sallah, ga yawan godiya ga ni'imar da Allah ya masa. Shi yasa Allah ce la in shakartum, Allah ce sai na ƙara ma, na ƙara ƙara ma, na ƙara ƙara ma. In Allah ya maka baiwa ka ce Allah na gode ma. Idan lafiyar jiki Allah ya baka, to yana so kai ta yi masa ibada da wannan lafiyar, domin akwai wata rana za ta zo ka riski kanka baka da lafiya. Ran da ka wayi gari baka da lafiya, ka saba wa Allah nafila kullum.